'Yar uwa, ga hanyar nasara. Wannan sirri ne wanda ana ɓadda bami da shi sakamakon mayaudara 'yan damfara suna kwaikwaya irin haka su haɗa. Amma idan ka samu na ƙwarai na malamai ɗin wanda suka haɗa, wanda addu'o'i ne, laƙani ne, wallahi ko ya kake in ka yi amfani da wannan sirrin sai ka ce lalle ka samu taimako. Ɓangaren irin, bari in fara muku da aikin da yake wa mata, kamar irin mata haka zawarawa masu neman maza, ko kuma irin budurwa wacce ta yi nauyin kasuwa, ko kuma namiji wanda kasuwar ta yi nauyi ko ya fita shago abubuwan da ya aiki sai a hankali, ko kuma kana son mace ta so ka, ko kuma ke kina son namiji ya so ki, ko kuma wani abokin mu'amala na rayuwa, ko kuma irin yanayi na shiga al'umma. To wannan sirri mai suna hanyar nasara in dai na ainihin ne. Saboda haka ban ce wai in ka kala wani kalar shi wurin wani ka siya bai ma ba ka zage ni, amma ka siya na wurina ni garanti ne in Allah ya yarda na tabbatar da zai yi sakamakon na san malamin da ya haɗo shi, na kuma saba karɓo kayan shi, kuma na saba ba wa mata suna yabawa. To wannan sirri hanyar nasara tsakani da Allah na ainihin ne, siraren ne, laƙani ne, sirri ne wanda Allah ya sare wa malaman musulunci kuma sun ga sarrafa mu kuma muka karɓo muka tallafa ma mutane. Saboda haka a gwada wannan, na tabbatar mutum zai ji daɗi kai ko mu'amala har jinjirin ki ɗan ƙarami yaro ana iya shafa mashi saboda taimako da ingantar rayuwar shi. Saboda haka wannan sirri tsakani da Allah ko ba ka da wata buƙata wata damuwa in ana amfani da shi to da yardar Allah za a samu nasarar rayuwa in Allah ya so ya yarda. Kamfanin Babangida S Naira, likitan mata.